For 3 nights in a row, we were just wandering around with nowhere to stay.
Kwana 3 a jere, gararan ba muke yi akan titi. Ba mu da wurin da za mu fake akan titi ne. Mahaifiyata ta kama da rashin lafiya. Mutane suka yi ta tambayar mu, wai me ke faruwa da ku ne? Saboda a lokacin ana kan gabatar da bukukuwan ƙarshen shekara, shi yasa muka ɗan samu wuri muka zauna. Amma da zarar asuba ta yi, dole ne ka bar wurin da kake.
Like you have to leave.
What about
Ina jakunkunan kayanku?
Have been seized.
By who?
By
Ai an karɓe mana jakankunan ma a otal saboda suna bin mu bashin kusan naira 200,000. Dalilin da yasa suka karɓe mana kayan mu kenan. Na yi ta maimaita wannan rigar da ke jikina har tsawon kwanaki.
It's embarrassing.
6 days to them. I went this to hospital.
Kwanaki 6 ne zuwa yanzu da wannan rigar na je asibiti, wallahi gaskiya ne, Allah yana gani.
Before I lie.
So I don't have any reason to lie. All this is not a lie, and
The luggage are there in the hotel. You can go and check.
it's very shameful what's going on.
Lokacin da aka kai ta asibiti, wannan rigar ce a jikinta, don haka ba ni da wani dalilin yin ƙarya. Abin da ke faruwa akwai kunya a cikinsa. Yanzu idan kika je otal ɗin, za ki ga jakankunanmu da aka ƙwace. Suna ma ta kiranmu da mu zo mu ɗauki kayanmu.
There. All I have is this clothes and my handbag. That ever since I posted that video, this is what's been going on.
Jakankunanmu manya da ƙanana aka karɓe saboda naira 200,000. Ba ni da komai face rigar da ke wuyana da kuma jakar hannuna. Tun lokacin da na wallafa wannan bidiyon, wannan ne abin da ke faruwa da ni. Mahaifiyata ce ma ta nemo min wannan kallabin. Lamarin akwai damuwa.
Reached out to me by now and said, "Why are you on the street in Lagos? Why is this video?"
Bidiyon da na wallafa yana ta yawo a kafafen sada zumunta, kuma na yi zaton wani zai tuntuɓe ni daga masarauta don ya ji halin da nake ciki, amma ban samu kira ba.
Miss.
But I didn't get a call from anybody in the family.
They won't be gone.
Mutane daga waje fa?
People have just been worried, like people I've never met.
Mutanen ma da ban san su ba su ne suke nuna damuwa kan halin da muke ciki a shafin Instagram, amma waɗanda ya kamata su tuntuɓe ni ba su nuna damuwa ba. Wannan ya bani mamaki sosai.
Reach out to me and say, "What is happening to me?" And I've been very surprised about that.
Lastly, what do you have to say?
Daga ƙarshe, me za ki ce?
All I have to say is that I don't enjoy this. I'm not entitled.
Abin da zan ce shine ba na jin daɗin abin da ke faruwa. Ni ban yarda cewa dole sai na samu komai a rayuwa ba. Ni kawai ina son a fitar da ni daga cikin wannan ƙangin da nake ciki na rayuwa wanda ke addabata a baɗini da zahiri. Ina jin kunyar wannan al'amari. Ƙila masarautar Kano tana jin daɗin lamarin na cewa ina gararan ba.
It's so shameful. But I feel like the Kano Emirate are enjoying my shame. Maybe it gives them pleasure that I'm in this situation, that I'm trending for being homeless. But I take pride in knowing that
Amma fa akwai wasu fitattun mutane a duniya da suka taɓa yin gararan ba akan titi, ba su da wurin kwana, kamar Halle Berry da Steve Jobs, kuma duk sun tsallake siraɗi, har da J.K. Rowling, mawallafin Harry Potter. A don haka ba na tsammanin ni ce mutum ta farko da hakan ke faruwa da ita. Ina fatan wannan rana za ta zama tarihi.
But they were able to rise up and achieve things. So I don't want to believe that this will be my story.
No.
I pray that one day this will be history.